بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan masu albarka, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan yammaci na Juma'a kuma daren Asabar 16 ga watan Rajab, bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara tana 1443, yayi daidai da 18 ga watan biyu shekarar miladiya 2021. Mun haɗu a wannan gari mai albarka, garin Kaduna. Masu albarka, ku yi haƙuri, kun san tangardan irin wannan na'urorin kuma suna da muhimmanci domin masu bibiyan karatun da wanda za su amfana da karatun ko a bayan an gama shi sun fi waɗanda suka zo wurin yawa. Muna fata Ubangiji tabaraka ta'ala ya azurta mu da ikhlasi. Hadisi da Imam Muslim ya rawaito shi daga Abu Huraira daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabin rahama alaihi salatu wassalam yana cewa al-mu'minul qawi khairun wa habbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if wa fi kullin khair. Ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billah wala ta'jiz, ko wasta'in billah wala ta'jaz, ko wasta'in billah wala ta'jazanna, ko wasta'in billah wala ta'jizanna. Di yazo. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yace wa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kana kaza wa kaza, walakin qul qadarullah wa ma sha'a fa'al, fa inna law taftahu amal ash-shaytan. Wannan hadisi ne mai girma wanda ya cancanta mu bibiye shi, mu bibiyi saƙunan da ke cikin wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-mu'minul qawi khairun wa habbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Mummuni mai ƙarfi ya fi alkhairi kuma Allah ya fi son shi min al-mu'min ad-da'if akan mummuni mai rauni. Sai ce wa fi kullin khair, dukansu suna da alkhairi. Wannan ne malaman balaga suke ce mishi al-ihtiraz. Al-ihtiraz din karka ɗauka cewa shi mai mummuni mai rauni ba shi da alkhairi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mummuni mai ƙarfi da mai raunin duka akwai alkhairi tare da su. Kowa yana da alkhairi gwargwadon imaninsa. Sai ce ihris ala ma yanfa'uk. Duk abin da ka san zai amfane ka, ka yi gwargwadon bakin iyawanka ka kwaɗaitu da shi. Wasta'in billah, amma kuma ka nemi taimakon Allah, wala ta'jaz, kar kai sanyin jiki, kar kai baya baya. Wa in asabaka shay'un, wurin kokarinka da yin abin da ya kamata da kai sai wani abu ya same ka yanda ba haka rai ya so ba, fala taqul law anni fa'altu kana kaza wa kaza. Karka ce a da nayi kaza ai da kaza da kaza ya faru, ai na kasa ban ɗauki target nayi abin da ya dace ba. Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce walakin qul qadarullah wa ma sha'a fa'al. Abin da ya wajaba gare ka, ka ce haka Allah ya kaddara, kuma abin da Allah tabaraka ta'ala ya ga dama haka yayi. Wannan shine gundarin hadisin da zamu tattauna akan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mummuni mai ƙarfi ya fi mummuni mai rauni a wurin Allah. Wani irin ƙarfi? Ƙarfin jiki? Ko wani irin ƙarfi? Ƙarfin tuwo? Wani ya ce a'a, in dai sunan shi ƙarfi ne, to Allah tabaraka ta'ala da manzon shi haka suke nufi.
Mai ƙarfi wurin tsoron Allah, mai ƙarfi wurin tawakkali ga Allah, mai ƙarfi a ilimin shi, mai ƙarfi a aikin shi, mai ƙarfi a zuciyar shi, mai ƙarfi a jikin shi, da duk wani alama ko kuma wata ma'ana da ƙarfi take nufi, to mai ƙarfi irin wannan ƙarfin, mai ƙarfi a jiki. To ai ga imani ga ƙarfin jiki, Allah tabaraka ta'ala ya fi son shi a saman da ga imani amma talalabuwa ne, wanda an buge shi an kaure shi shikenan. Ga imani kuma ga ƙarfin jiki. Amma abin da ba a so kawai ƙarfin jikin ba imani. Saboda haka duk abin da ƙarfi yake bayarwa, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi. Ƙarfi a komi ya wajaba ga mai imani ka zama kana da ƙarfi, kana da himma, himma mai ƙarfi, himma a wurin al'amarin addini. Kana da ƙarfi a wurin al'amarin addini, kana da ƙarfi a wurin al'amarin hatta neman duniya, ba wani abu ba ne. Saboda Bahaushe yana cewa ba a bori da sanyin jiki. Kana neman duniya amma kana bacci? A'a, ka tashi da ƙarfi, ka nema da ƙarfi. Saboda ai Allah tabaraka ta'ala ce wala tansa nasibaka minad dunya, kar ka manta rabanka a duniya. Tunda Allah tabaraka ta'ala ya halice ka a duniya, kana duniya, to hatta in dukiyar zaka nema, ka nema da gaske kuma ka nema da ƙarfi. Saboda mene? Ai ma ahsana ad-din wa ad-dunya idha ijtama'a wa aqbaha al-kufra wal iflas bir-rajuli. Ga addini ga duniya in suka haɗu ba abin da ya kai shi daɗi. Ga kafirci ga kuma talauci, ba kai abin da ya kai shi ɗaci. Ga mutum kafiri ga kuma shi talaka, bai ci a nan ba bai ci a can ba. To ai gara ma da ma a ce misali ya ci a nan amma ba zai ci a can ba, ai da ɗan sauƙi akan a ce bai ci a nan ba kuma bai ci a can ba, a nan a wahalce kuma ya mutu ya shiga wuta. Saboda haka hatta a neman duniya, ka nemi duniya da ƙarfi da gaske, karke sanyin jiki. Amma yan uwa masu albarka, duka a cikin wa'annan ƙarfin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi maganan su, wani ƙarfi ne yafi? Babu ƙarfin da ya kai ƙarfin imani, ƙarfin tauhidi, ƙarfin aƙida. Ya zama baka roƙon kowa sai Allah, baka tunanin wani ya isa ya amfanar da kai wani abu sai Allah, baka dogara ga kowa sai Allah tabaraka ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana dasa masahabban shi wannan aƙidan a cikin zukatansu. Ka duba Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma. Abdullahi bin Abbas yana ɗan ƙarami. Abdullahi bin Abbas bai kai shekara 10 ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi yana mishi maganan manya. Yace ya gulam inni uallimuka kalimat. Ya kai ɗan yaro, zo taho ka saurara, zan sanar da kai wa'insu kalmomi. Ihfazillah yahfazk. Ka kiyaye dokokin Allah, ka kiyaye shari'ar Allah, Allah tabaraka ta'ala zai kiyaye ka, zai kiyaye maka bukatunka, zai kiyaye ka daga duk abin da kake jin tsoro. Ihfazillah yahfazk. In dai ka kiyaye Allah, duk abin da Allah tabaraka ta'ala ya ce kayi kayi, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ka ka hannu, to Allah tabaraka ta'ala zai kare ka. Zai kare ka daga abin da kake jin tsoro, zai kare ka daga komi, kuma Allah tabaraka ta'ala zai ɗauki nauyin rayuwarka. Sannan ce ihfazillah tajuhu tujaha, ihfazillah tajidhu tujahak. Ka kiyaye dokokin Allah, ka kiyaye abin da Allah tabaraka ta'ala ya ce a yi, Ka kiyaye abin da Allah tabaraka ta'ala ya hana. Tajidu tujahak, sai ka samu Allah shi ke maka jagora. Duk inda ka bi, Allah tabaraka ta'ala shi zai jagorance ka, shi zai jagoranci rayuwarka. Ba wanda ya isa ya tsaya a gabanka. In dai Allah tabaraka ta'ala shi ke jagorantanka, to ba wanda ya isa ya tsaya a gabanka. Wallahi alazim, kana tafiya ka fuskanci hanya ko ka fuskanci abu inda dutse zo zo ya sha makance ka ya hana ka wucewa, wallahi Allah sai ya tarwatsa dutsen nan, ya baka mafita, ka wuce ka fita. Ma sai ka tsara Allah. Sai idan sa'alta fas'alillah. Idan za ka yi roƙo, kar ka roƙi kowa sai Allah. Idan sa'alta fas'alillah, kar ka roƙi kowa sai Allah. Za ka iya cewa kar ka roƙi kowa abinda ba wanda zai iya maka sai Allah. Shari'a ba ta son roƙo. Shari'a ta hana roƙo. Shari'a ta hana bara. Kuma bara ba addini ba ne. Shari'a tana faɗa da bara. Kuma duk wanda ya ce maka bara addini ne, ƙoƙarin shi yana son bayan sun bautar da ku, su bautar da 'ya'yanku, 'ya'yanku su yi ma 'ya'yansu bauta. Ba ku gane ba? Ko ku gane? Kun shiru? Idan an ce bara ba kyau, sai a ce ana sa a hana karatun addini, ana sa a hana karatun Ƙur'ani. Karatun Ƙur'ani daban, bara daban. Karatun Ƙur'ani abu ne da Allah tabaraka ta'ala yake so kuma ya umarni da shi. Amma bara kuma addini ya zo ya hana bara, ba a san bara. Ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sunan shi Qabisa. Ya roki Annabi sallallahu alaihi wasallam abu, Annabi ya bashi. Ya ƙara ya roƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Qabisa, innal mas'alata la tahillu li ahadin illa li thalatha. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba Qabisa, ya ƙara ya bashi, sai ce kai Qabisa ka sani, roƙo bai halatta ga kowa ba sai a mutum uku. Sai ka saurara ka ji idan akwai mai karatun Qur'ani a ciki. Ya za a yi ka haifi ɗa baka san cin shi ba, baka san shan shi ba, baka san tufafin shi ba, wai ka ɗauke shi ka wurga ma duniya shi, wai ka tura shi wai karatun Alƙur'ani. Suwaye 'yan aiken karuwai? Suwaye suke zuwa tasha su zama 'yan tasha? Suwaye 'yan koran mabiya masu kaɗe-kaɗe da raye-raye da 'yan bori? Duk su ne. An tura su karatun Alƙur'ani mai girma sai su zama mene? Su zama waƙa. Ka tura shi karatun Alƙur'ani mai girma, madalla, kuma ka yi abu mai kyau, amma ka tura mishi abincin shi, kana kula da tufafin shi, kana kula da rayuwar shi? Ko ka tura ma wani malami ya karantar da shi addini, ya karantar da shi Ƙur'ani, wannan malamin shi ma yana neman yadda zai yi ne. Ina fata an gane da kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kafa bil mar'i isman an yudayyi man ya'ul. Mutum ya kai matuƙa wurin saɓon Allah da zunubi. Allah tabaraka ta'ala ya bashi ƴaƴa, ya bashi abin da zai ɗauki nauyin su, sai ya tozarta su. Wallahi alazim, na sha ganin yaro bai kai wannan yaron na gabana ba, bai kai shekara 5 ba, an rataya mishi kwanan bara, wai ya zo karatun Qur'ani, ya zo bara. Yaron da wallahi alazim in ka kalle shi ka ƙara kallon shi ka tuna kana da irin shi, wallahi za ka fashe da kuka a kan shi. Uban shi bai san cin shi ba, bai san shan shi ba, bai san rayuwar shi ba, wai da sunan addini.
Daga baya in sun zo sun zama matsala a cikin society, kuma a ce muna fama da rashin tsaro. Wallahi sai Allah ya tambaye ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Qabisa, roƙo bai halatta ba sai ga mutum uku. Rajulun tahammala hamala, mutum ya ɗora wa kanshi abinda baya kanshi domin raba gardama. Mecece hamala? Hamala ita ce kamar misali, sai ya zo sai ya samu mutane an tuɓe ana dambe, ya zo lafiya, me ya same ku? Sai ya ce wallahi 100,000 na ya karɓa ko 50,000 ɗina ya karɓa, yau shekara 4 kenan ya hana ni. Sai ce haba kai kuwa, mece ce 50,000, me 100,000? Kai zan biya, zan biya a kaina. Yaushe? Ka bari zuwa ƙarshen wata misali. Ah, ya ɗora ma kanshi ƙarshen wata yayi, an daina faɗan, an zo an ce to ina kuɗi na? Babu. Shari'a ta ce wannan ya halatta yi roƙo domin ya biya abin da ke kanshi. Hatta yusiba sidadan min aishin, har ya samu abin da zai mishi maganin wannan abin ya wuce wurin. Sai mutum na biyu, man asabatu ja'iha, wata musiba ta zo ta samu dukiyar shi. Yanda ake yayin gobara gobaran nan, kaji kasuwa ta ƙone gaba ɗaya, misali nake, komi na shi, rayuwar shi komi na kasuwan, kasuwan ta ƙone gaba ɗaya, dukiyan shi ta tozarta, bai da komi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ma wannan ya halatta yi roƙo saboda ya samu abin da zai ci, in ya samu kuma kar ya saki, ya daina roƙo. Sai na ukunsu, man asabatu faqa, wanda talauci ya kama shi, talauci ya same shi. Da talauci ya same shi ya aka yi? Hatta ya kuma thalathatun min zawil hija min qaumihi. Talauci ya same shi, amma ba wai daga talauci ne zai tashi ya fara bara ba, ko ya zo masallaci ya fara bara ba. Sai mutane masu hankali wanda suka san abin da suke yi cikin 'yan uwan shi ko makusantan shi guda uku sun tashi sun mishi shaida, inna fulanan asabatu faqa, cewa wane talauci yayi mishi bargo. To shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa halat lahul mas'ala hatta yusiba sidadan min aishin. Shi ma wannan ya halatta yayi roƙo har ya samu abin da zai mishi maganin abin da ya dame shi na rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Qabisa, roƙon da ya wuce wa'annan ababen guda uku, fa huwa suhtun, haramun ne me shi yake roƙa ko me shi yake ci. Saboda haka mai imani, imani mai ƙarfi, yana nema ne a wurin Allah. Zai tashi ya yi sana'a, zai tashi ya nema, zai yi aiki, ko aikin kamfani ko na gwamnati ko aikin meye, ba zai tsaya a bashi ba. Idan ya nema ya samu, Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma ya hana shi ruwa, ya bayar daga cikin abin da Allah ya bashi. Amma duk lokacin da musulmi ya ɗauki bara sana'a, ko da sunan karatun Alkur'ani ko kuma haka nan kurun, akwai wanda sun ɗauki bara sana'a, yanda ya ɗauki abin kaman albashi ma, in ka tura mishi zai ɗaga maka kafa sati ɗaya, sati biyu, tsanani sati uku zai ƙara dawo maka, kuma dama account ɗin shi na nan a wayanka, ko ba haka ba ne?
Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Akwai su. Ya ɗauki abin sana'a. To in ya ɗauki wannan sana'a, ya sani cewa ya ɗauko ma kanshi hanyar talauci, ya buɗe ma kanshi hanyar talauci. Akwai wani hadisi da ina yawan karanta shi, saboda hadisin yana da abin lura a ciki. Hadisin da al-Imam Tirmidhi ya ruwaito shi daga Abu Kabsha al-Anmari radiyallahu anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa: "Thalathatun uqsimu alaihinna, uhaddithukum hadithan fahfazuhu." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai ababe guda uku zan rantse muku da Allah akan su. Ababe guda uku zan rantse muku da Allah akan su. Uhaddithukum hadithan fahfazuhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa zan baku wani hadisi, zan gaya muku wani karatu, ku haddace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rantse, kuma amintaccen Allah ne, ko bai rantse ba mun yadda, sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan bayan ya rantse ya ce zan gaya muku zance ku haddace, ku kiyaye. Abu uku. Na farko ya ce ma na ƙasa malu abdin min sadaka. Ba wani bawa da dukiyar shi ta taɓa tozarta saboda wai yana bayarwa, yana sadaka, babu. Bal in dai zaka bayar, Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Duk abin da ka ciyar saboda Allah, sai Allah ya maye maka gurbin da abin da ka rasa. Ya tabbata hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullun rana Allah Tabaraka wa ta'ala yana aiko mala'iku guda biyu duniya suna addu'a. Ɗaya yana addu'a yana cewa: "Allahumma a'ti mumsika, Allahumma a'ti munfiqan khalafan." Ya Allah, duk wanda ya bayar, ya Allah ka mai mishi gurbin abin da ya rasa, ka bashi abin da ya rasa. Ko akwai wanda ya taɓa bayarwa Allah bai biya shi ba, ya ɗaga min hannu ya ce gani? Ko akwai wanda ya taɓa saboda kyauta ya talauci? Ka gaya min shi. In ba kai ba ne, don Allah a anguwanku ka san shi, ka ce min ni gani na san wane kyauta ya sa ya talauci. Babu. In dai ka bayar, to Allah ne zai baka. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar da al-Imam Ibn al-Qayyim yake cewa, Allah Tabaraka wa ta'ala yana mu'amala da bayin shi a kwatankwacin yadda bayin suke mu'amala da bayin Allah. Kun gane Hausar? Allah yana mu'amala da bawan shi yanda shi wannan bawan yake mu'amala da bayin Allah. Idan ka ba su, ya baka. Kuma idan ya tashi baka, baya baka abin da ka bayar. Idan ka ba da 1000, wallahi ba 1000 zai baka ba, zai ninninka maka ne. Idan ka hana, ba marowaci ba ne, amma sai ya hana ka. In ka yalwata, ya yalwata maka. Idan ka kuntata, ya kuntata maka. Ko a gidanka ne, wallahi. Wallahi ko a gidanka ne, in dai ka kuntata ma iyalanka, wallahi sai Allah ya kuntata maka. In bai kuntata maka arzikinka ba, sai ya kuntata maka a zuciya. Kuncin zuci ko yafi kowane kunci masifa da bala'i. Ɗayan kuma yana cewa: "Allahumma a'ti mumsikan talafan." Allah, duk wanda ya kama ya riƙe, ka haɗa shi da asara, ka haɗa shi da tasgaro, ai ta asara. In ɗan kasuwa ne, ta asara, ya motan shi ta faɗi, jibi wancan ta haka nan, ai ta asara. Amma baya ganewa. A faɗa wani kasuwanci ya haɗu da 'yan damfara su damfare shi, ai ta yi. Kuma shi kullum yana ganin a'a, bai ɗauki target ne mai kyau ba, bari ya gyara. Wallahi kafin azumi da ya wuce ko bayan azumi, an yi gobara a wata kasuwa a Katsina. Ni ban san kasuwar ba, Amma na san da duk kun jiji kasuwan ta ƙone. Sai wani bawan Allah cikin abokaina ya turo min da bidiyon shagon wani bawan Allah mai turare, turare ke siyarwa. Ka san turare da wuta, ka san yadda suke, ka san turare gas ne. Gas kuwa idan rana ma ta yi rana, ba wai wuta ba, zafi zafi zai iya, wuta za ta iya tashi. Yana sai da turare, shagon gaban shi ya ƙone, shagon bayan shi ya ƙone, duk shagunan kewan shi sun ƙone, amma wallahi shagon shi turare ɗaya bai fashe ba, bai yi asara ba. Kuma yadda za ka san wutar ta taɓa shagon shi, fankokin shagon duk sun murɗe, sun taƙune saboda zafin wuta, amma wallahi bai asara ba. Wanda ya turo min bidiyon, da ce mishi, ka san abin da ya sa bai yi asara ba, duk da kuma kayan wuta yake siyarwa? Ya ce ban sani ba. Ni ɗin ma fa na ba da labari ne saboda imani na da Allah, ba wai na san hakika ne ba ne, amma in kuka tambaye shi, in kun san shi, guje ku tambaye shi, wallahi ɗayan biyu ne. Na ce mishi wannan bawan Allah akwai ɗaya daga cikin guda biyu, ko yana da mahaifiya, yana mu'amala da ita tana jin daɗi, yana kyautata mata, yana ba ta cikin abin da Allah tabaraka ta'ala ya bashi. Kullum zai fita tana mishi addu'a, Allah ya kiyaye kai, kiyaye maka hanya, Allah ya sa maka albarka. Uwa in ta addu'a an gama. Na ce mishi in ba wannan ba, yana cire haƙƙin marasa ci a cikin dukiyar shi, yana cire haƙƙin talakawa a cikin dukiyar shi. Tunda Allah ya ce fa'ati dal qurba haqqahu, yan uwanka kana ba su haƙƙin su a cikin dukiyarka. Eh, yan uwanka, yayyinka da ƙanninka suna da haƙƙi cikin abin da ka mallaka. Wallahi alazim ba kai Allah kaɗai ya ba ba, ba kai kaɗai ya ba ba, ya baka ne saboda ku gaba ɗaya. Kuma kana jiran sai sun roƙe ka sannan ka ba su? Ɗaya daga cikin sabon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam, su biyu ne. Ɗaya yana zuwa kasuwa yana fafutuka yana nema, ɗaya kuma kullum yana masallaci ana ta ibada. Shi kuma wanda yake zuwa kasuwa yake neman kullum nauyin wancan akan shi. Sai ya je kai ƙara wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi wannan dan uwan nawa kullum baya fita mu nema tare, kullum wai yana masallaci, shi kullum ibada, ni ne ke wahala, kuma kullum nauyin shi a kaina. Ya kai ƙara wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi la'allaka turzaqu bihi, zai ma yiwu saboda shi ake baka ai, ka sani ne, zai yiwu saboda shi ake baka. Amma wallahi ƴan uwa masu albarka, wanda ya sani ne ba tatsuniya ba, ba jita-jita ba, dan uwan shi, uwansu ɗaya ubansu ɗaya, yana mishi gateman a Abuja. Uwansu ɗaya ubansu ɗaya, ɗan uwan shi. A daidai lokacin da yana da karuwai, kowace karuwa tana da gida, tana da mota, tana da likita mai duba ta. Ba wai karuwa ɗaya ba, karuwai. Allah ya sa kun gane. An mishi magana, ya ce a an fa sa mu a makaranta, shi ya ƙi ni na yi. Au, makarantar ya baka? Ina ƙaruna? Da zancen wannan da ƙaruna mai bambancin su? Innama utitu ala ilm ko ala ilmin indi, karatuna ne ya bani. In karatu ke bayarwa tsakaninka da Allah, profesa nawa ka sani wanda ya mutu a gidan haya? Ina ce in ka kai profesa ba an gara karatun ba kenan? Guda nawa ka sani ya mutu a gidan haya, ya mutu matsiyaci bai da shi? Tsakaninka da Allah guda nawa ka sani wanda bai iya rubuta sunan shi ba? In an rubuta sunan shi bai iya karantawa ba? Baka sani ba? Tambaya nake yi, da ku nake yi ba. Bai iya ya rubuta sunan shi ba.
In an rubuta, wallahi bai iya karantawa ba. Ko nan ba za ka bashi, sai dai baka wayan ya ce rubuta. In ka rubuta, ya ce gaya min abin da ka rubuta. In zai kira ka, sai ya ce kai ya ba da wani neman mun wani. Wallahi tallahi bai iya ba, amma bai san dukiyar shi nawa ba ne. Idan dukiya na yawa, ta yi mishi yawa, bai taba zuwa makaranta ba, baka sani ba, ashe ba karatu ke bayarwa ba. Dan uwanka, a ce dan uwanka yana maka gitman, sai kuma 'yan iskan bariki suke amfanawa da arzikinka. Ina kai, ina maganan Allah Tabaraka wa ta'ala? Fa'ati dal qurba haqqahu wal miskin. Miskinai matalauta suna da haƙƙi a cikin dukiyarka, ka ba su? Yan uwa masu albarka, ka manta na ce wallahi ɗaya daga cikin wa'innan ababen guda biyu su ne sanadin kare wannan da dukiyar shi kare hasara. A cikin biyun nan akwai ɗaya, kuma in kun san shi, guje ku tambaye shi, zai gaya muku. Saboda Annabi sallallahu alaihi ya riga ya faɗi, kuma in dai zaka bayar, wallahi tallahi ba za ka rasa ba. Lokacin da kake bayarwa, kai kuma Allah zai baka. Kuma inda Allah ya tashi baka, kamar yadda na faɗi, baya baka yadda ka bayar. In ka ba da 1000, wallahi ba dubun zai baka ba. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga gidan Bilal, sai ya ga Bilal ya tara abinci, taron abinci. Hadisi ne ingantacce, al-Imam Tabarani ya rawaito shi. Ya ga Bilal ya tara abinci, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Bilal, ma hada ya Bilal? Kai Bilal, meye wannan? Sai Bilal ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, shay'un iddakhartuhu li ghadin ya Rasulullah. Ya ce, ya annabin Allah, abinci ne na ɗan tanaje shi saboda gobe. Ya yi laifi? Bai yi laifi ba. Don ka tanaji abincin gobe bai yi laifi ba. Amma a kullum Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son sahabban shi su siffanta da kamala mafi yawa. Ina kai ina tana da abinci, a cikin maƙotanka akwai wanda ya kwana bai ci abinci ba. Sai annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, ya Bilal, baka jin tsoro dan tashin alkiyama Allah ya juya maka wannan dukiyar da ka tara wai saboda ka ci gobe, ya mayar ya rikida maka ita ta zama hayaki na wuta? Sai annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, anfiq bilalu wala takhsha min dil arshi iqlalan. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, ya Bilal, ka ciyar, kar ka taba zaton Allah tabaraka ta'ala mai al'arshi zai tauye ka, ka ciyar ka bayar. Sai wani mai hikima ya ɗauki hadisin nan sai ya waƙe shi, ya ce, anfiq wala takhsha min dil arshi iqlalan wala tuti fi sabilil judi uzzala man jada jada alaihi Allah wastatarat uyubuhu wa kafa bil judi sirbala. Yace anfiq wala takhsha min dil arshi iqlalan, ka ciyar, kar ka taba ɗauka Allah tabaraka ta'ala mai al'arshi zai tauye ka. Wala tuti fi sabilil judi uzzalan, wanda suka zo suna zargin ka, kai ka cika kyauta. Mutanen yanzu in ka ba su ma kana kula da bukatunsu, wallahi in ka mutu ba wanda zai kula da iyalanka, ko ba ka ba ne? Kai ka tsaya ka tanar ma iyalanka, kai musu gata. Yace kar kai musu biyayya, ka bayar. Duk wanda zai ce ka cika kyauta, kar ka damu, ka bayar, kar kai biyayya. Saboda mene? Man jada jada alaihi Allah. Duk wanda ya bayar, to shi kuma Allah ne zai bashi. Duk wanda ya kyauta, Allah ne zai mishi kyauta. Wastatarat uyubuhu, kuma in yi maka kyauta ba zai barka haka nan ba, sai ya lulluɓe aibunka, ya zama ba a ganin laifinka. Wallahi sai a tuɓe ai dambe da wani saboda an zage ka, baka ma sani ba. Wastatar uyubuhu wa kafa bil judi sirbalan. Yace kaga kyauta ta isa ta zama Wato tufafi mai rufe aibu. Saboda haka bayarwa bai taɓa talauta mutum ba. Kar ku manta, hadisi muke yin magana akan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya rantsuwa. Ko ku manta? Eh? Wai jama'a, bacci kuke ji ko ba ku ci abinci ba ne? Eh? Ni fa karatu na fa ba ni kaɗai nake yi ba. Na shekar ku manta, hadisi muke ja. Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya yi rantsuwa, kuma ya ce zai ba mu hadisi muhaddici. Na farko ya ce mene ma? Ma na ƙasa malu abdin min sadaka. Wai tun mutum din ya bayar, wai dukiyan shi ta tawaya babu. Sai gaba ya ce wala zulima abdun mazlamatun. Ba a taɓa zaluntan wani bawa wani nau'i na zalunci ba. Sabara alaiha, yayi haƙuri akan zaluncin da aka yi mishi. Illa zadahu Allahu biha izzan. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala dalilin wannan zaluncin da aka yi mishi sai ya ƙara mishi ɗaukaka. Amma fa sharadi sai yayi haƙuri. To ya zai haƙuri? Ya haƙuri zai kasance? Haƙuri, yanda al-Imam Ibn al-Qayyim ya faɗi, sai ya haɗa sifa biyu. Sai ka kama bakinka daga surutai, daga babatu, daga zage-zage, daga korototo, daga surutai marasu kyau. Sai ka rufe bakinka, ba za ka yi ba. Ba duk inda ka zauna a majalisa ce wallahi wane ya zalunci ni, amma dai kai na bar shi, na ƙyale shi saboda Allah. A'a, ya zalunce ka, ka yi haƙuri ba ka yi haƙuri ba. Sai da ka yi haƙuri za ka rufe bakinka, ba za ka yi magana ba. Sai kuma ka kame zuciyarka daga jin haushin shi. Ba wai in ka gan shi ka ji kaman ka rungume shi kawai ku yi na wuta tare ba duk ku ƙone. A ka ji kaman ka ce kamar wuƙa. Amma a'a, ba ka yi haƙuri ba, ga malam. Na fata an fahimci wannan hadisin da kyau. Me yasa na kawo ɓangare na uku? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala fataha abdun baba mas'alatin. Bawa bai taɓa buɗe ƙofar roƙo ba, illa fataha Allahu alaihi baba faqr, sai Allah ya buɗe mishi ƙofar talauci. Inda ya ce shi aikin shi roƙo, to sun ƙulla alaƙa da talauci. Wallahi da talauci zai mutu, ba zai taɓa wadata ba. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka wa za ka roƙa? Allah Tabaraka wa ta'ala za ka roƙa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan man la yas'alillah yaghdab alaihi, duk wanda baya roƙon Allah, Allah na fushi da shi. In ka tashi roƙo, ka roƙi Allah. La tas'alanna bunayya adama hajatan wa salil ladhi abwabuhu la tuhjabu. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayyu adama hina yus'alu yaghdabu. Yace kar ka roƙi wani ɗan adam wata buƙata. Wa salil ladhi abwabuhu la tuhjabu, ka roƙi wanda bai kulle ƙofa. Ka roƙi wanda in ka kwankwasa kofan shi ba za a ce ka je yana wai a ce ka tafi yana bacci ba, ko a ce ya kwanta. A'a, shine wane? Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu. Allah yana fushi idan baka roƙon shi. Wa bunayyu adama hina yus'alu yaghdabu. Shi kuma dan adam duk lokacin da kake roƙon shi fushi yake. Eh, in ka roƙe shi yau kila zai iya baka, gobe ma ka roƙe shi zai iya baka, jibi wallahi in ka roƙe shi yana kallon wayan ka ma kilan kana kira wallahi ba zai ɗauka ba. Sa'alnakum fa ataytum wa udna fa'udtum wa man akthara tas'ala yawman sayuhrami. Yace sa'alnakum fa ataytum, mun roƙe ku kun ba mu, wa udna muka sake roƙon ku, wa udtumu kuma kuka sake kuka kuma kuka ba mu. Yace wa man akthara tas'ala yawman sayuhrami.
Amma dai duk wanda ya yawaita roƙo, wata rana fa za a ce kai ka dame ni do Allah, ka fitine ni do Allah. To kafin a kai haka, kar ka roƙi kowa sai Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Ibnu Abbasin, idza sa'alta fas'alillah. Kar ka roƙi kowa sai Allah. Shi ya san bukatunka, ya san abin da kake ciki, shi zaka roƙa. Wa idza sta'anta fasta'in billah. In ka tashi neman taimako, kar ka nemi taimakon kowa sai Allah. Kar ka ji wani wai ya isa ya amfanar da kai abin da Allah bai amfane ka da shi ba. Kar ka taɓa jin wai wani ya isa ya samar maka da abin da Allah tabaraka bai samar maka ba. Saboda haka Allah tabaraka ta'ala yana son mummuni mai ƙarfi a tauhidin shi, baya fuskantar kowa, zuciyar shi bata waigen kowa sai Allah. Al-mu'minul qawi. Allah tabaraka ta'ala yana son mummuni mai ƙarfi a halayen shi da ɗabi'un shi, ya kasance ya fi ƙarfin zuciyar shi, ba zuciyar shi ta fi ƙarfin shi ba. Ya kasance shi ke ma zuciyar shi jagora, ba zuciyar shi ce take mishi jagora ba. Idan an faɗi kalima ya ji daɗi, ya yi annashuwa, ya yi murna idan an yabe shi. Idan an faɗi kalima ya yi fushi, ya yi gaba saboda an aibanta shi ko an zage shi. Mutum mai imani, mai ƙarfin imani, da yabo da zagi duk ɗaya ne a wurin shi, baya sa shi baya hana shi. Idan zai yi saboda Allah zai yi, idan zai bari saboda Allah zai bari. Baya waigen mutane. Halaye da ɗabi'u na gari su ne kullum a gaban shi. Ɗabi'u marasu kyau, ɗabi'u na ƙasƙanci kullum baya son su. Yana kame zuciyar shi idan an ci mutunci shi, an zage shi. Yana yafewa idan an ci mutuncin shi, an zage shi, an aibanta shi. Yanda wani yake cewa laysatil ahlamu fi halin rida, innamal ahlamu fi halil ghadab. Karka ce min wani yana da haƙuri saboda ana zaune da shi ba ka taɓa jin an yi faɗa da shi ba. A'a, karka ce min yana da haƙuri. Yaushe zaka ce min wani mai haƙuri ne? Lokacin da za a zage shi, lokacin da za a aibanta shi, lokacin da za a muzanta shi. To a lokacin ne za a gane shi mai haƙuri ne ko mara haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa laysa shadidu bis-sar'a wa innama shadidu man yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Mai ƙarfi ba shine mai kada mutane ba. Mai ƙarfi shine wanda yake iya mallakan zuciyar shi a lokacin da ya fushi, ba zai abin da bai dace ba. Qalu sakatta wa qad khusimta. Qultu lahum innal jawaba li babi sharri miftahu wa sumtu an jahilin aw ahmaqin sharafun wa fihi aidan li sun al-ird islahu. Suka ce a kai shiru, an zo an zage ka, an aibanta ka, amma kai shiru. Sai na ce musu ai amsan da zan bayar ai mabudin sharri ne. Sumtu an jahilin aw ahmaqin sharafun. Idan jahili soko sakare wawa ba gidaji ya zo yana zagin ka, kai banza da shi, ɗaukaka ce. Wa fihi aidan li sawnil ardi islahu, kuma kariyan mutunci ne. Yace amma taral usda tuksha wa hiya samitatun, kai baka ganin kowa yana jin tsoron zaki, zaki kuma shiru yake, ba a jin kukan zaki sai ta kama. Zaki yana daura ma tsoron shi ake ji, ko baka ba ne? Wal kalbu yukhsa, shi kuma kare ana jifan shi da tsakuwa, wa huwa nabahu, ana jifan shi da tsakuwa kuma yana haushi, yana ihu, kuma ihun da yake da haushin da yake ba hana jife shi ba.
Saboda haka ka zama kana da ƙarfi a wannan ɓangaren. Allah yana son masu ƙarfi a wannan ɓangaren. Al-Imam Shafi'i ya ce idza sabbani nadhulun tazayatu rifatan. Idan sakari ya zo yana zagi na, ina ƙara girma ne da ɗaukaka. Wala aiba illa an akuna musabibu. Yace aibu ne babba in kasance in zage shi ya zage ni, ko ya zage ni in rama, mai zage geniya ni da shi aibu ne. Walau lam takun nafsi alayya azizatan lamakkantuha min kulli nadrin tuharibu. Yace ba daɗin ina ganin girman kaina ba, ina ganin kimar kaina ba, da duk wani sakare idan ya zo ya zage ni zan ba zuciyata dama mai fitina da shi, mai rigima da shi. To amma ina ganin mutuncin kaina, ta yaya zan yi in walakanta kaina in tsaya ina faɗa da shi? Saboda haka a kullum a cikin sifofin masu ƙarfin imani akwai ƙarfi a wannan ɓangaren. Ka zama mai ƙarfi irin ƙarfin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda duk in aka yi mishi rashin mutunci, aka yi mishi rashin mutunci, rashin mutuncin bai ƙara mishi komai sai haƙuri. Ya ja mishi riga, ya karce mishi wuya, sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ni. Annabi sallallahu alaihi ya bashi, ya ƙara ya bashi, sai da ya haukata shi da kyauta. Ba fa dukiyar shi ba shi, ba ya ba Annabi sallallahu alaihi ijiya ba ne, ba yana bin Annabi sallallahu alaihi bashi ba ne, amma ya zo da rashin mutunci wurin Annabi sallallahu alaihi, amma ba abin da ya ƙara ma Annabi sallallahu alaihi sai haƙuri. Har sai da ya haukata shi da kyauta, ya koma yana ce ma mutanen shi, ya qaumi aslimu fa inna Muhammadan yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqr. Ya mutane, ku musulunta, mutane na, Muhammadu fa in ya tashi kyauta yana yin kyautan da wanda baya tsoron talauci, haka yake bayarwa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ihris ala ma yanfa'uk. Kai mai imani, bari Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baka ka'ida guda uku. Duk abin da kake nema a duniya, dole ka sanya wa'annan ababen guda uku a gaba idan kana son ka same su. Ka'ida ce ta rayuwa, ihris ala ma yanfa'uk. Ka'idan farko kenan. Wasta'in billah, ka'ida ta biyu. Wala ta'jiz ko wala ta'jiz, ka'ida ta uku. Ihris ala ma yanfa'uk. Duk abin da ka san zai amfane ka, ka kwadaitu da shi, ka sama kanka kwadayin shi. Ba wai ka zama mai kwadayi na wuce wuri da zalama ba. An kawo abinci ka ɗiba iya wanda zai ishe ka, amma bai ishe ka ba, ka ɗauko take away ka sa a jihun dama, ka ɗauko ka sa a jihun hagu, ko ba ka ba ne, ka riƙo biyu ko uku a hannu. Ba irin wannan kwaɗayin Annabi sallallahu alaihi yake magana ba. Wannan sunan shi shara. Wannan kwaɗayi ne ba na masu imani ba. Wallahi a masallaci, kai ku ce na rena ku, a ce za a raba wani abu a masallacin nan, wallahi al'azim za ka ga hankalinmu. Kowa zai ishe shi, kuma kowa sai ya samu, kuma sai ya ragu. A ce za a raba, ka ga yadda za a yi. Ko kuma a ce an tara shi a wuri ɗaya ne, an ce kowa ya je ya ɗauki ɗaya, ka ga yadda za mu yi. Wannan ba irin shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi ba. Abin da ka sa a gaba kana nema, ka sama zuciyarka san abin. Ita ce ka'idar farko. Amma na biyu, wasta'in billah, kar ka dogara da ƙoƙarinka, ka nemi taimakon Allah. Na uku, wala ta'jiz, kar kai sanyin jiki, ka yi kazar-kazar, kar kai kasala. Duk abin da ka san zai amfane ka a duniya ko lahira, ka yi kwaɗayin shi, kuma ka yi ƙoƙarin samar ma kanka da shi, ko na duniya ne ko na lahira ne, ba haramun ba ne. Inda na faɗi ɗazu, ba wata aya ko hadisi ingantacce da ya ce kar ka yi dukiya. Ka nemi dukiya, ka nema da gaske, kuma kar ka yi wasa. Ka nemi ilimi, Kuma ka sama kanka neman shi. Saboda Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa ma nadimtu ala shay'in nadami ala yawmin gharabat shamsuhu wa lam yazid fihi ilmi. Yace ban taba nadama akan wani abu ba sama da nadama da nake yi akan wani yini ko wata rana da ta fito har ranan ta faɗi ilimi na bai ƙaru ba. Ranan wannan ranan ina nadama akan wannan ranan, saboda rayuwata ta ragu, shekaruna sun ragu, kuma ban ƙaru da ilimi ba. Amma yanzu ba wannan ne damuwanmu ba. Damuwanmu kwaikwayon turawa, birthday shine abin da ya dame mu. Na wani malami nake ji yana cewa wai ai duk mai birthday ai gara ne. Na ce wallahi ba garin da ya kai shi. Rayuwarka tana karewa kana murna, ai gara kenan. Ko ba gara bane? Wani ya ce na gaske kwankwashashen gara kenan wallahi. Kuma kwaikwayon turawa ne, saboda su suna ganin duk in an kwaikwayi bature, baturen da bai da tufafi, riga wannan bai da rigan arziki, wallahi al'azim sai da ya mu'amala da musulmi, wallahi bai da ci gaba, wallahi sai da ya mu'amala da musulmi. Wai bature ne zaka kwaikwaya? Ka karanta tarihin bature don Allah ka gane waye bature. Bature dabba ne wallahi, wallahi bature dabba ne. Ka karanta tarihin bature ka ji. Wallahi bature bai waye ba sai da ya mu'amala da musulmi ya waye. Amma a yau wai muna ganin in ba mu kwaikwayi a tun da yaransu sun wajabta mana, sun zo sun zalunce mu, sun mulke mu da ƙarfi da yaji, sun wajabta mana yaransu, ka koya din kar a barka a baya. Amma wallahi kar ka taɓa ji cewa kwaikwayon wannan wai shine ci gaba, wallahi ci baya ne. Matanka tana lulluɓe, ba wanda ya san matanka, amma ya fito da wani iskanci sabo, wai sunan shi wedding anniversary ko haka ne? Wai bacci kuke ji ne jama'a? Wedding anniversary, ba wanda ya san matarka, amma za ka bayyana ma duniya ita a Facebook. Wai kana wedding anniversary, kana 30 anniversary ko 20 anniversary ko wane ne, duk gardawa su gama kashe kwarkwatin ido a kanta, kuma wai ka birgi kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk addayuth mara kishi ba zai shiga aljanna ba, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina alkhairi akwai kwayan shi? Saboda haka duk lokacin da ya wuce maka baka nemi ilimi ba, wannan lokacin kayi asaran shi. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Yace wasta'in billah wala ta'jiz, ka nemi taimakon Allah a komi komi, ka nemi taimakon Allah. Duk abin da ka tashi, kar ka yi amfani da tunaninka, kar ka yi amfani da kwakwalwarka, kar ka yi amfani da iliminka, ka nemi taimakon Allah. Zuwa masallaci da kake yi ba dabarar ka bace, taimako ne na Allah. Allah ne ya taimake ka, ka ci gaba neman taimakon shi. Shine ma'anar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ka nemi taimakon Allah. Tashin dare ka tashi ka yi ibada, wallahi taimakon Allah ne. A daidai lokacin da ka yunkura ka tashi kana ibada ko kana sallah, wani kuma daidai lokacin yana nan da waya a hannun shi yana kallon batsa ko yana kallon fim, ko ba ka bane? Kai kuma ka tashi za ka yi sallah, wa ya taimake ka? Wallahi Allah ne. Shi kuma fa Allah ne ya tozartar da shi. To ko da yaushe ko me ka sa a gaba ka nemi taimakon Allah. Idan kuma ka tashi wani abu kana yi, ka samu kanka akan aikin alkhairi, kar ka ga kowa halakakke ne sai kai. A'a, ka ji daɗi kana kan alkhairi, kuma ka roƙi dawwama akan aikin alkhairi da kake yi. Su kuma wanda ba sa kan tafarkin da kake kai, ka neman musu shiriya ko da ba su sani ba. Kar ka rinƙa ganin su sun hallaka kai ne ka wannan. A'a, man qala halaka an-nas fa huwa ahlakahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ce mutane sun halaka, shi ya halakar da su. Ko fa huwa ahlakuhum a wata riwayan, shine yafi su halaka.
Ka nemi taimakon Allah a komi, duk cikin al'amuranka na yau da kullum, al'amuran gidanka, al'amuran wurin aikinka, ka nemi taimakon Allah. Hadisi ya tabbata a Sunan Tirmidhi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa liyas'al ahadukum rabbahu hajatahu, ɗayan ku ya roƙi Ubangiji tabaraka wa ta'ala buƙatar shi. Komi kake so ka roƙi Allah. Yace hatta yas'aluhu al-milha, hatta gishirin gidanka, gishiri ka roƙi Allah. Gishiri, akwai abin da yafi gishiri arha jama'a? Hatta gishiri ka roƙi Allah, balle al'amuranka na yau da kullum, komi ka roƙi Allah. Abincin gidanka ka roƙi Allah, Allah ka ciyar da mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah tabaraka ta'ala ya ce ya ibadi, Allah ya ce ya bayina, kullukum ja'i'un, dukan ku mayunwata ne, illa man at'amtuhu, sai wanda na ciyar da shi, fastat'imuni ut'imkum, Allah ya ce ku nemi ciyarwa ta in ciyar da ku. Ya ibadi kullukum 'arin illa man kasautuhu fastaksuni aksukum. Allah ya ce dukan ku tsirara kuke, sai wanda na sanya ma tufafi, in ji Allah. Ya ce ku nemi tufafi a wurina in tufatar da ku. Saboda haka annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayan ku ya nemi Allah tabaraka ta'ala buƙatar shi, hatta gishirin gidan shi ya roƙa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta yas'alahu shis'a na'lihi idan qata, ya roƙi Allah wato hancin takalmin shi idan ya yanke ko ya tsinke, ya roƙi Allah. Kuma Allah tabaraka ta'ala ba wai ba zai iya baka ne sai ka roƙe shi ba. Ya san bukatunka sarai, ya kuma san abin da kake nema. Amma roƙon bauta ce, yana son ka bayyana mishi talaucinka da bukatarka kawai. Amma ya sani, ya san duk bukatunka, ya sani. Amma in ka nuna mishi kai talaka ne, kai mabukaci ne, baka da komai sai nashi, sai ya baka. Saboda haka ka nemi taimakon Allah a cikin komi, kuma idan Allah ya taimake ka shikenan ka rabauta. Daidai lokacin da kuma Allah tabaraka ta'ala ya tozartar da mutum, ya tozarta. Allah tabaraka ta'ala ya taimake mu a cikin al'amuran mu gaba ɗaya. A ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala ta'jiz, kar kai kasala akan neman abu. In ka tashi neman abu kar ka sa kasala, ka nema da gaske, ka sa ƙarfinka, ka nema da gaske. Kuma din ka nema baka samu ba, kar ka shi to shikenan ƙofa ta rufe. A'a, ka nema ka sake nema, in baka samu baka sake nema har sai ka samu. Tunda Allah ya ce walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Duk wanda yayi jihadi ya nema da gaske, Allah tabaraka ta'ala sai ya shirye da shi hanyar shi, sai ya bashi. Wani mai hikima yake cewa inni ra'aitu wa fil ayyami tajribatun lis-sabri aqibatan mahmudat al-athari wa qalla man jadda fi amrin yuhawiluhu wastashaba as-sabra illa faza bidh-dhafari. Yace inni ra'aitu wa fil ayyami tajribatun, ya ce na gani kuma a rayuwa kullum akwai abin lura, akwai tajriba a rayuwa, amma na ga wani abu kuma na gane shi. Me ya gane? Yace lis-sabri aqibatan mahmudat al-athari, haƙuri na da ƙarshe mai kyau. In dai zaka dangana ka yi haƙuri kuma ka nace akan abu, to zaka same shi kuma ƙarshen ka zai yi kyau. Yace wa qalla man jadda fi amrin yuhawiluhu, ya ce a so da yawa da wuya ka samu wanda zai baza ƙoƙarin shi wurin abin da yake nema, wastashaba sabr, kuma ya sama zuciyar shi haƙuri, bai ci da zuci ba. Ina fata an gane. Illa faza bizafari, sai ya samu abin da yake nema. Allah tabaraka ta'ala nake roƙo duk abin da muka sa a gaba, Allah tabaraka ta'ala ya taimake mu akan shi. Allah ya iya mana abin da ba za mu iya ba. Wallahu a'lam, wa sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin ya rabbal alamin. Da sauran da sauran.
To Allah ya saka da alkhairi Dr. Abdulrahman Sani Yakubu da wannan gagarumin karatu da ka zo ka yi mana. Muna roƙon Allah ya amfanar da mu da kai da sauran duk waɗanda suka saurari karatun nan a faɗin duniyan nan. Kuma muna roƙon Allah ya ɗora mu akan tafarkinsa madaidaici. Duk waɗanda suke da buƙatar wannan karatun, a sunan group ɗin shi na Facebook shine kamar haka, Tafarkin Magabata. Sannan YouTube kuma shine Tafarkin Magabata TV. Lambar WhatsApp ɗin da mutum zai ɗauka insha Allah ya samu wannan karatun ita ce 08063230578, 08063230578. Insha Allah in aka sa suna kawai aka yi sannan za a samu wannan karatun. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mai da malam gida lafiya. A yanzu zan miƙa abin magana ga babban limamin wannan masallaci, Sheikh Abdulhadi Aliyu Daura, ya sanya albarka. Gashi kuma yau ta yi daidai da ranar da ya aurar da ɗiyar shi. Mun ga alhamdulillah mun samu riba biyu. Malam, bismillah.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Da farko muna addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya saka malam da alkhairi, kuma Allah ya ƙara iliminsa, ya amfanar da mu kamar yadda muke fata Allah ya amfanar da shi abin da yake karantar da mu. Babu shakka ganin irin waɗannan yara a irin wannan kujera abu ne wanda ke faranta mana zuciya ƙwarai da gaske, kuma ƙalubale ne gare ku a tashi a dage a nemi ilimi. Bayan ilimin gashi malam ya mana wa'azi, mu nemi kuɗi, mu nemi kuɗi. Musulunci bai hana ka ba. Wabtagi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Saboda haka tilas mutum ya dage a cikin wannan rayuwar. Wani malami na cewa innal ula haddathatni wa hiya sadiqatun fima tuhaddithu anna al-izza fi an-nuqali. Wannan da kuke gani yana fantamawa, yana kaza, yana jin daɗi, yana abubuwa, ba haka kawai ba ne. Ita wannan ɗaukakar kamar ita ce take bani labari cewa nukal ne, ka je can ka dawo nan, ka siyo can ka kai can ka dawo nan, gwagwarmayar rayuwa. Kullu man lazima alwisada la yajidu sa'ada. Duk wanda ya ce kawai gado zai kwanta kullum yana ƙarƙashin fulo, wallahi ba zai taɓa samun jin daɗi a rayuwa ba. Mu tashi mu dage mu nemi kanmu. Musulunci yana neman haka. Sai na Umar yana cewa a wuraren da na fi son in mutu, na fi son hanyar da zan je in dawo akan kasuwanci in ciyar da iyalina. Da haka ya ku ƴan uwa musulmi, mu kula da kyau cikin abin da ya shafi rayuwa ta wannan namu. Domin a yanzu abin da muke fama da shi kenan, talauci da rashin kakanikaye. Sannan abin mamaki kuma matasan da suke da ƙarfi, wanda su suke da dabarar da za su yi na kansu, amma kuma suke kuka ya za a yi, ya za a yi. Wani sai ya yi sata wai ya ci, wani sai ya cuci wani ya ci, wani sai ya yi kaza. To waɗannan matsaloli ne banda ainihin kamar raganci ne da lalaci. Ha ga mutum wato ya ɗauki kayan wani kafin shi ya samu arziki. Ina ƙarfin? Manzo Allah ya ce taqillaha wa ajmilu fi talab. Ku ji tsoron Allah, neman da za ku yi na arziki ya zama to mai kyau ne, kar ku bi shi ta hanyar banza ta shirme. Sayyidina Ali wata rana lokacin da aka zo abin nan hijira, ku kalli matsayin Sayyidina Ali. Da zai zo ya ce a ni ai dan gidan sayyidina, dan gidan manzon Allah ne, ina auren yarsa, da Allah ku taimake ni, ba za a taimake shi ba? Za a bashi. To amma a cikin lokacin da aka yi hijiran nan, ya wayi gari gidan shi babu abinci, ba komi da za a ci. Aka ce fita yayi yana neman ya za a yi don a samu abin da za a ci. Bai zauna gida ba, bai je gidan wani ya roƙa ba kuma, kamar yadda malami magana akan roƙo. Ya ce tafiya ne ina neman aiki, sai na samu wata mata ta tara abin nan ƙasa, ana so a jika a yi aiki, to ana so a ja ruwa. Ya ce ni zan ja mata ruwan, a kowane guga ɗaya za a ban dabino ɗaya, ba kuɗi ba fa, kowane guga ɗaya za a ban dabino ɗaya. Sai da ya ja guga 11, ya ce hannuna duk ya fashe. Ya zo gaban manzo Allah har ya ci cikin wannan dabinin da ya wahala kan shi don ya samu abinci. Manzo Allah ya ɗauka ya ci a cikin wannan dabino nashi. Ashe kun ga sahabban manzo Allah ba su zauna ba.
Kuma ita kanta Fatima, matar ainihin Sayyidina Ali, an ce tana niƙa da hannunta har yana abin nan, yana wannan kanta. Musulunci yana nuna mana mu tashi mu dage, kar mu kwanta. Kuma duk abin da za mu nema ya zamanto halal. Kar mu yarda da abin da zai shigo matsala a cikin rayuwarmu, a kabarinka a tambaye ka ya kai samu wannan. Don kowa ya sani, hadisi ya tabbatar, kafin ka matsa sai an tambaye ka yaya ka samu wannan abin, ina ka same shi, ya kai. To mu ji tsoron Allah a cikin neman, mu riƙa bincike sosai don mu san abin da muke ci ya zama halal. Yanzu gashi nan an buɗe wannan bitcoins, ba sa binciken shin akwai riba ciki, babu riba, kawai sai mutum ya shiga ya tai kawai dai miliyoyi su zo masa. To wallahi mu ji tsoron Allah. Duk abin da za ka yi ka bincika wa malamai, suna bincike, za su gaya mana in akwai halacci sai ka yi. Duk abin da aka ce ba halacci to ka bar shi don a zauna lafiya. So muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka wa malam da alkhairi. Sannan kuma mu sani cewa duk abin da mutum yake yi kar ya kasa, kamar yadda malam yake cewa wannan kasawar matsala ce. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, amma ya yabi mu'mine, ya ce innal insana khuliqa halu'a idza massahu alkhairu jazu'a wa idza massahu alsharru. Ku gara mun mana, innal insana khuliqa halu'a idza massahu Aiwa, idza massahu alkhairu manu'a wa idza massahu alsharru jazu'a.
alkhairu manu'a.
To mu ji tsoron Allah, kar mu kasa. Duk inda za a yi wani abu gaba gaba gaba, ka zama gaba gaba dai, a dage dan a samu. Allah Ubangiji ya taimake mu. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda ka zo lafiya, muna fata Allah mai da kai gida lafiya. Allah ya saka maka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ji wani na cewa yana da tambaya. Bismillah.
Assalamu alaikum. Mutum ne yana da aboki, to abokin yana da abun hannunsa, sai ma alkawari zai baka jari. To sai ka ga abun ya ɗau lokaci bai baka ba, za ka iya zuwa ka tambaye shi?
Ai tuni ba roƙo ba ne ai. Tuni ka yi. Eh, ya manta ne sai ka tuna mishi, ba roƙo ba ne.
Kuma sai kuma na biyu, kamar mutum ba ya da shi, yana da ɗan uwa wanda yake yana da shi, shi kuma ta wannan bashi ne, za ka iya zuwa ka nemi bashi, shi ma ba matsala?
Ai shi ma haka nan bashi ba kai, abin da dai ba a so shine kawai ka zauna. Idan ka zauna wai kana tunanin sama za ta yi ruwan zinare da azurfa. Yawa alima abin nan, sai na Umar irin su yake duka da bulala, ya ce inna sama'a la tumtiru dhahaban wala fidda. Yake cewa sama ba ta ruwan zinare balle azurfa. Saboda haka ana son ka motsa. Kuma Balarabe yake cewa fil harakati baraka, in dai zaka motsa akwai albarka a ciki. In ka zauna ne to akwai matsala, amma in ka motsa Allah tabaraka ta'ala zai sa albarka a motsinka kuma zai baka abinci. Kullum shari'a dai tana son kai ka yi motsi ne. Ka duba wannan Maryam, mahaifiyar Annabi Isa. Allah ce wa huzzi ilayki bi jid'in nakhlati tusaqit alayki rutaban janiyan. Allah tabaraka ta'ala zai iya kakkabo mata da wato ɗanyen dabino ta ci. To amma Allah ce sai ta girgiza. Sai dai ka yi, ana son dai ka motsa, in ka motsa sai Allah ya baka, ba dai wai ka zauna ba. Na'am.
To Allah ya saka da alkhairi. A idan an tashi neman karatun nan za a inkiya da masallacin Ɗan Fodiyo da akwai Dr. Mansur Isa Yalwa da aka yi majalisun malamai da shi, shi ma wanda yake buƙata to zai inkiya da a majalisin malamai, insha Allah zai samu wannan karatun. To subhanakallahumma nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.